أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 21 ga watan 10, watan Shawwal, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan 4 April, miladiya shekara ta 2025. Bayan dawowar mu a hutu na azumi da kuma hutun sallah, muna ƙarawa Allah godiya da ya ja kwananmu har zuwa wannan lokaci a cikin ƙoshin lafiya. Fatar abin da ya rage cikin rayuwarmu, ya Allah, kai mashi albarka. Ayyukan da muka gabatar na daidai, Allah ka karɓar muna. Kusakurai, ya Allah, ka gafarta muna. Allah ka ƙara jan kwananmu cikin yi maka biyayya, ya Ubangiji. Ka ba mu lafiyar jiki da ta gari da ta aljihu, ya Allah, ka ji kanmu da rahama, ka shiryar da mu baki ɗaya. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin wannan littafi na Imam Shaukani wanda ya kira da Nailul Awtar min asrari Muntaqal Akhbar ko fi sharhi Muntaqal Akhbar, wanda shi wannan sharhi na littafin Muntaqal Akhbar na Al-Majd ibn Taymiyyah, Abul Barakat Abdussalam, kakan Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, wanda shi Muhammad bin Ahmad Ash-Shawkani As-San'ani yayi yawa sharhi, ya kira shi da Nailul Awtar. Muna cikin babubuka waɗanda suke magana duka akan abin da ya shafi tsarki. In ba ku manta ba, karatunmu na ƙarshe mun yi a cikin babban babi wanda ke magana akan hukunce-hukuncen a waton zagayawa. A nan a babi na farko muka ji wanda ke magana ga abin da mutum zai faɗa idan ya shiga makewayi. Babi na biyu a wanda ke hani ga mutum ya ɗauki wani abin da yake da sunan Allah in zai zagaya. Babi na uku a shine nisanta da sitircewa lokacin da mutum a waton zai biya buƙata. Wannan ina ganin shine babin da za mu shiga, ko da ke babi na huɗu ne wanda za mu shiga. To jama'a, babi na huɗu za mu shiga wanda mala ya kira da albabu rabi, ya ce babul if'adi wal istitari lil mutakhalli fil fada. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce, عن جابر رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فكان لا يأتي البراز حتى يغيب فلا يرى.
رواه ابن ماجه ولأبي داود. كان إذا أراد البراز انطلق حتى لا يراه أحد. صحيح. Wannan hadisi wanda Imam Al-Majd ibn Taymiyyah ya kawo ƙarƙashin wannan babi na wai babi wanda ke magana nisanta da neman suturcewa, mutum ya suturce kanshi domin kada mutane su gan shi. Wani mutum zai yi wannan wanda zai biya buƙatar shi a fada, inda yake fili buɗaɗɗe, shi ake ce mafada. Kun ga wanda yake cikin gida in ya shiga makewayi, dama makewayi an zagaye shi, ko ba kwano ko wani abu wanda ke hana sauran mutane su ga mutum. To a nan wanda yake a farfajiya, a fili fallau, me ya kamata ya yi? Na farko shine ya nisanta da mutane inda ba su ganin shi. Na biyu, ya suturce kan shi, ya ɓuya yadda mutane ba za su gan shi ba. Za mu ga hikimar da ta sa wannan, amma kafin wannan mu karanta hadisin. Malam ce daga Jabir, Allah ya ƙara mushi yarda, ɗaya daga cikin malaman sahabbai ɗin nan, wanda baban shi sahabi, shi ma sahabi, an kashe sahabin shi ɗaya daga cikin yaƙuƙuka na musulunci bisa ga kuskure. Yake cewa shi Jabir ibn Abdullah yake cewa kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fi safarin, a wata tafiya. Fakana la ya'til baraza, annabi duk lokacin da zai zo ga biyan buƙata, albaraz nan shine ramin da ake biyan buƙata, kamar alga'id. Amma saboda kinaya, saboda ba a son a faɗi sunan wannan abin baya da daɗi, sai ana kinaya wurin da ake yin shi yau da gobe, yau da gobe, har sai ya zama wajen biyan buƙata shine sunan biyan buƙatar. Yanzu alga'id muka ce rami ne inda maza da safe suke zuwa su biya buƙata, su kuma mata da marece. Sai dai ba akan rasa ba. In mutum ya ce ya tafi ga'id, an gano abin da yake ne, ya tafi biyan buƙata. Ko a Hausa muna da irin wannan sakayawa. Kun ga ana cewa makewayi, ya je makewayi, ba sai an faɗi cewa ya je makewayi ya yi kaza ba. Ko a ce bayan gida, ko a ce bayan ɗaki, ko a ce bayi, duka sunan wurin ne. To nan annabi bai zuwa ga wannan wajen biyan buƙata hatta ya giba, sai ya faku ga mutane, fala yura, ba a ganin shi, ba a ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imamu Ibn Majah ya kawo shi a cikin sunan nashi, Imam Abu Dawud shi ma ya kawo shi a cikin sunan nashi. Don haka, amma a ruwayar Imam Abu Dawud cewa yayi annabi kana idza arada, idan yayi nufin albaraza, biyan buƙatar shi, in talaka, zai tafi, yayi ta tafiya, yace mutane sahabban shi su yi gaba, hatta la yarahu ahad, har ba wanda zai gan shi. Kun ga wannan cikin hikima, saboda ba abu ba ne wanda ake so da fitar ita ƙazantar da ganin ƙazantar duka abu ne mai muni. Kun ga wannan yana cikin ladubban da musulunci ya karantar da mu. Saɓanin waɗanda ba su da addini, idan su ba su ɗauki al'aurar su komi ba, musamman waɗanda suke ƙauye kusa ga rafi, sai ka gani mutum ya zo kusa ga rafi ya tuɓe, ana ganin tsiraicin shi, wal iyazu billah. Wannan ba karanta sa ce ta addini ba. To mun ji wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce, sai mu karanta sharhi. Malaci alhadisu rijaluhu inda Ibn Majah rijalu sahih illa Isma'il ibn Abdul Malik al-Kufi, faqala al-Bukhari yuktabu hadithu.
Yuktabu hadithu. Wa qala Abu Hatim laysa bil qawi, wa qala fi at-Taqrib saduqun kathirul waham. Malam Imam Shaukani ya ce wannan hadisi, according to the wato sanad na hadisi, silsilatul abin nan na rijal da Imam Ibn Majah ya kawo, dukkan waɗannan da ya kawo malaman da suka rawaito wannan hadisi har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dukkan su malamai ne wanda Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga gare su, sune rijalus sahih. Sai kawai ɗaya daga cikin su akwai wanda ake cewa Isma'il ibn Abdul Malik al-Kufi, shine kawai Imam al-Bukhari bai rawaito hadisi gare shi ba wanda ya kawo a cikin Sahihul Bukhari. Imam al-Bukhari yake cewa game da shi wannan Ismail Abdul Malik al-Kufi, ana rubuta hadisin shi. Kun san Imam al-Bukhari yana cikin waɗanda mutawassitun wajen al-jarh wa ta'dil, baya tsanantawa kamar da wasu suke ta'annuti wajen faɗin, wajen abin nan kausasa magana wajen wanda ba a karɓa hadisin shi, wani mai rauni ko mudallis ko wani abu haka. To ya ce yuktabu hadithuhu, ana rubuta hadisin shi. Kun ga dai ko da ba siƙa ba ne, ka san ba siƙa ba ne wanda ya kai darajar hadisin shi ya shiga cikin Sahihul Bukhari, amma alal aqalla ana rubuta hadisin shi wanda kila yana da darajatul hasan ko yana da daraja ta hasanul lighairihi ko sahihul lighairihi, wanda in an samu wani hadisi mai ƙarfafa shi za a iya hujja da shi. Kun gane wannan jama'a? To amma Abu Hatim mi ya faɗa a cewa yi wannan laysa bil qawi, baya da ƙarfi. Wato malaman hadisi in suka ce laysa bil qawi sun san abin da suke ni. Kun gane ko? Qawi zakira ko har da ko abin nan, kai kan bai kai darajatul thiqa ba, saboda dabti din shi. Dama me ake ce ma hadisi sahihi? Shine wanda ya cika sharuɗa guda biyar. Kun gane ko? Ma rawahu dabit, kun ga dabit nan, kun ga an dabitin misli, kun gane ko? Min gairi shuzuzin wala illatin, kun gane ko? Ba tare da shazzi ba da kuma illa. To nan dabtun shine na harda, to nan laysa bi qawi, don haka bai kai waɗanda za a kira ba a hadisin su sahih. To nan a mai Taqrib ya ce saduqun, a Taqrib Tahzib kenan, saduqun kasirul waham, saduq ne duk da cewa yana ɗan samun a wahami wani lokaci. Akwai dalilan da ke sa malami ya zama yana da wahami. Ɗaya daga cikin dalilai tsufa ko rikicewa ta rayuwa, kun gane ko? Ko kuma naturally mutum ba za a samu mutum mai irin wannan matsala ya zama yana da wahami, ko ya cakuɗa wannan hadisi da wannan, ko wannan sanadi da wannan. To kai kan dai duka cikin waɗannan maganganun da maganan ma Imam Bukhari da ita babu ma tsananta a kanta, da maganar Abu Hatim, kun gane ko? Dukkan su suna nuna maka cewa dai shi Abu Ismail al-Kufi ɗin nan, a abin Ismail ibn Abdul Malik al-Kufi, to ba ƙauyi ba ne. To don haka dai duk da haka dai hadisin ingantacce ne. Wa qad akhrajahu aidan an-Nasa'i wa Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun min hadith al-Mughira bi lafzi idza dhahaba abada. Akwai wata ruwaya wadda ba wannan ba, wadda wannan ruwaya Imam Nasa'i ya ruwaito ta. Kun ga ruwaya Imam Nasa'i ba waccan bace, wannan ce. Abu Dawud shi ma ya sake ruwaito wannan ruwayar ta biyu da Imam Tirmidhi. Shi Imam Tirmidhi ya ce hasanun sahihun wannan hadisin, amma shi daga hadisin Al-Mughira. Ya lafazin yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza zahaba ab'ad, Idan ya tafi biyan buƙatar shi zai nisanta inda ba a ganin shi, ba a jin shi. Kun gani? Akhrajahu Abu Dawud min hadisi Jabir bi lafzi kana idza arada al-barada intalaqa hatta la yarahu ahad. Kun ga dukkan su dai ma'ana guda ne. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam tafi biyan buƙatar shi zai tafi da nisa har ba wanda ya gan shi. Riwayar da muka gani kenan ɗazu. Wa fi isnadihi aidan Isma'il ibn Abdul Malik al-Kufi, shi ma wannan kwai abin Isma'il al-Kufi nazilu Makka, wanda mazaunin Makka ne, wa qad takallama fihi ghayr wahid. Da yawa malaman hadisi ba ɗaya ba ba biyu ba sun yi magana akan shi wannan Isma'il al-Kufi bin Abdul Malik al-Kufi. To Allah kalla dai hadisi hasan ne kamar da muka ga Imamu At-Tirmidhi ya ce hasanun sahih, abin nan, na'am, hasanun sahih, kuma sauran malamai sun inganta shi. Don haka mun ji wannan hadisi duk da cewa bai zo cikin Sahihul Bukhari ba, bai zo cikin Sahihul Muslim ba, saboda bai cika sharaɗin su ba. Sharaɗi shine wannan Abdul Malik, mun gane, Ismail bin Abdul Malik al-Kufi laysa biqawi, yuktabu hadithu, kathirul waham. Kuna ji ko? To don haka wannan bai hadisin shi bai kamata ya shiga cikin Sahihul Bukhari ba. To alal aqalla dai hadisi hasan ne. To yan hadisi ya inganta, me ya rage? Me mataki na biyu? Sai aiki da shi. To yanzu zai ɗauki kalmomi na wannan hadisi kafin mu je ga magana aiki da shi. Qauluhu la ya'til baraza. Al-baraza bi fathi al-ba'i ismun lil fada'i al-wasi' min al-ardi. Kanna bihi an hajati al-insan kama kan kunniya anha bil ga'id wal khala. Yace okay, to yana iya ɗaukar kanna ko kunniya a wato ya mabni lil majhul kenan. Cewa an ka ce albaraz da ba'un albaraz, kada mutum ya ce albaraz ko biraz, suna ne na wuri fallau, buɗaɗɗen wuri, shi ake ce ma albaraz. Kun gane? An yi kinaya ce amma ana nufin buƙatar ɗan adam, buƙatar ɗan adam bayan gari. Kun gane ko? Ko fitsari duka. Kamar da an ka yi kinaya da lafazin alga'id. Kun gani? Alga'id wuri alkhala. Kun gani? Amma ana nufin wannan buƙata. Yanzu mun ji albaraz wuri ne amma ana kinaya shi ana nufin buƙata. Wal hadithu yadullu ala mashru'iyyati al-ibadi li qada'i al-hajati wa adh-dhahir anna al-illa ikhfa'u al-mustahjin min al-kharij fa yuqasu alayhi ikhfa'u al-ihraj ikhraj li'anna al-kull mustahjinun. Yace wannan hadisi yana nuni akan shar'anta nisantar mutum daga biyan buƙata. Abin da yake bayyane shine illar da tassa aka ce mutum in zai biya buƙata a wuri da yake buɗe ya nisanta shine saboda kyama da ake yi daga abin da ke fitowa. Abin da ke fitowa daga jikin ɗan adam abu ne wanda ba abu ne mai kyau ba. Ɗan adam yana kyamar shi. To don haka wa bittali aka ƙiyasta tunda ana ƙin shi, shi ma wurin da yake fitowa ana ƙyaman mutum, shi ma kan shi yana ƙyama a gani al'aurar shi. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam wadda Allah ya sanya a cikin ɗan adam kan shi. Lokacin da Annabi Adam alaihi salam suka ci da shi da matar shi suka ci ‘ya'yan bishiyar da Allah hana su, fa akala minha fabadat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifana alayhima min warqil janna. Sai ga su suka da lokacin al'aura su ta kware suna kyama a gani, sai zan suna ɗauko yayi na aljanna na abin nan suna sakawa, suna rufe tsiraicinsu. Wannan in dai ba dabba ba jama'a, In ba dabba ba, ga ɗabi'a har waɗanda ba su da addini, kai har waɗanda ba su sa kaya, za ka ga wannan wurin dai na wannan private part ɗin da ake cewa suna rufe shi. Sai dai zama saura ƙila ƙirji da wani abu, amma ɗabi'atan ta ɗabi'a ta ɗan adam yana jin kunya a ga wannan al'aurar tashi. Kun gane ko jama'a? To don haka yana cikin hikimar da aka ce idan mutum zai biya buƙatar shi shine mi ya nisanta daga mutane. Abin da ke fitowa abin kyama ne, kai ma kana kyama a ga al'aurarka. Kuma ƙari da wannan ƙila ɗoyi da wani abu dai kai ka akarmakumullah, duka yana cikin abubuwan da mutum zai nisanta, kada ka azabtar da, kada ka abin nan cutatar da ƴan uwanka. Mun gani duka waɗannan abubuwan suna tasowa. Mun ga ladabi na musulunci kenan. Allahu akbar. To wannan hadisi kenan. Sai mu je hadisi na biyu. Wa an Abdullahi ibn Ja'far radiyallahu anhu qala kana ahabba mastatara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li hajatihi hadafun aw hayish nahl. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Ibn Majah. Wannan hadisi shi kuma wanda hadisi ne ingantacce, wanda mun ga Imam Ahmad shi ma ya ruwaito wannan hadisi, Imam Muslim shi ma ya kawo shi a cikin sahih nashi a hadisi mai lamba ta 342, Ibn Majah shi ma ya kawo shi a cikin sunan nashi. Yakan hadisi ingantacce ne. Dan kaji an ce ma Imam Muslim ya kawo shi a cikin sahih Muslim nashi, hadisi ne ingantacce, don haka la gubara alaihi. Daga Abdullahi ibn Ja'far, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin mafi soyuwa wanda ya kamata, mun gane, abin mafi soyuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sitira da shi wajen biyan buƙatar shi, kun ga kenan nan inda ba cikin gida ba, shine yayi. Kun gane ko jama'a ko? Shine ya zama toliya ta abin nan ƙasa ko kuma yayi na abin nan bishiya ta dabino, ganyen dabino wanda yake zubar suwa ga ice abin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faku a ciki domin ya biya buƙatar shi. To nan mun ji a nan kenan dama shi a unwani na wannan babi shine cewa idan mutum zai biya buƙata ce a wurin da ya zama inda ba cikin gida ba. To nan mun ji cewa mahi abin da Annabi yake soyuwa gare shi in a wannan situation shine ya samu abin curi na ƙasa, shine hadaf, ko kuma abin nan ganyen na dabino wanda ya inda ya taru inda ba za a gan shi ba. To nan an ce nan kenan gindin bishiya ta dabino, yayin da muna da wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan mutum ya biya buƙatar shi a gindin bishiya. Ya za mu yi reconciling tsakanin wannan hadisan guda biyu? Malamai suka ce wannan wala Allah ko dai lokacin da ba lokacin da take ‘ya'ya ba, lokacin da take da inuwa, kun gane ko jama'a ko kuma inda babu mutane. Malamai sun wajjaha wannan hadisin. To nan da ya ce hayish nakhal ay jama'atuhu wala wahida lahu min lafzihi, babu ba bai da mufrad, sai dai a ce hayish nakhal, ganyayyaki na dabino, icen dabino. Kun gane? Can da ya ce hadaf, alhadafu muharrika, kaka ce hadfun, hadaf. Kullu murtafi'un min bina'in aw kasibin aw kasibi ramlin aw jabalin, duk wani tuli na abin
wanda ya taso sama ko na gini
ko.
Na yashi, kai ka inda mutane ba za su ganka ba jama'a. Qaulu da ya ce aw hayish nakhal bil ha'il muhmala, ha ba kha ba, fa alifun fa ya'un mustasna tahtiya fa shinun mu'jama, yadda ake karanta shi a ce hayish. Huwa fi kutubil lugha kama zakarahu al-musannif, haka yake a cikin littafan lugha, haka suka yi dabtin shi hayish. Mun gane? Waton ko kalma yadda ake faɗarta, saboda ɗan kuskure ɗan kaɗan jama'a yana iya canza ma'anar kalma. Akwai kalmar da dashinin ne ya ce hadaf, kaka ce hadfu. Kowace kalma in ka cire mata fataha kasa sukuni za ta iya ba da wata ma'ana. Akbar, in ka ce aka bar, ya ba da wata ma'ana totally different. Don haka dan shi ne malamai suke kula ƙwarai wajen wasali na kalma da yadda ake karanta kalma. Mun gane ko jama'a? Ko ga Hausa yanzu bancin kare, kaga kare, kare ba wata dabba bace, kare. Kun gane ko? Kare. Kun gane? To duka waɗannan abin dole mutum ya duba wanda ya laƙanci. Wani lokaci ma za ka samu wasali ɗaya ne, amma ɗan tonation kawai zai canza ta. Yanzu kamar da muka ce kare, kare. Mun gane ko? Ehen. Kara, kara. Mun sani, mun ji ko? Kara, kara. Mun gane ko? Mata, mata. Kun ji bambanci? Kusan duk wasali ɗaya ne. Mata, mata. Kun gane? To don shi ne suke ba da muhimmanci wajen wasali da yadda ake karanta kowace kalma. Domin ji wannan haka yake a cikin kutubul lugha yadda ya samu na wasalin shi shine yake faɗi. To me hadisin ke karantarwa? Malam ya ce wal hadithu yadullu ala istihbabi an yakuna qadi al hajati mustatiran hal al fi'li bima yamna'u min ru'yati al ghairi lahu wa huwa ala tilka sifa. ولعل قضاءه صلى الله عليه وسلم للحاجة في حائش النخل في غير وقت الثمرة، لما عند الطبراني في الأوسط من طريق ميمون بن مهران عن ابن عمر نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتخلى الرجل تحت الشجرة مثمرة أو على ضفة نهر جار، ولكنه لم يروه عن ميمون إلا فرات بن السائب، وفرات متروك، قاله البخاري وغيره. Yace wannan hadisi yana nuna akan mustahabbancin mai biyan buƙata ya faku daga lokacin da yake biyan buƙatar shi, ya yi sitira da abin da zai hana wani ya gan shi. Yana akan wannan siffa ta tsugunni ba kyau. Kuma ana buƙatar sirrantawa jama'a. Yace yana yiwuwa biyan buƙatar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da anka ce a cikin gayyakin bishiyar dabino, to yana yiwuwa a lokacin da ba ta da, ba lokacin da take ‘ya'ya ba ne. Saboda ai akwai hadisi wajen wanda Imam Tabarani ya kawo a cikin littafin shi Al-Awsat, Mu'jam Tabarani kenan, kun sai yana da Al-Awsat da Al-Kabir. Daga hanyar Maimun ibn Mihran daga Sayyidina Abdullah Ibn Umar, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da mutum ya biya buƙatar shi ƙarƙashin bishiya wadda take da ‘ya'ya. Kun ga za a zo zai abin nan cutatar da mutane wanda za su zo su taɓo su tsinko ‘ya'yan bishiya, ga najasa nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani. Ba ma bishiya ba, har gefe-gefen ƙorama. Mutum ya zo gefen ƙorama ya kashi, wanda mutane da yawa ba su kula da wannan ladabi. Idan ka zo sai a ganin ƙorama inda mutane za su zo su ɗibi ruwa, sai wani mutum ya zo ya yi kashi. Subhanallah. Annabi ya yi hani akan wannan. Duk da cewa wannan hadisi da Imam Tabarani ya kawo daga Abdullahi ibn Abbas Ba wanda ya rawaito shi daga Maimun sai Furat ibn As-Sa'ib, wanda matruk ne. Kun gane, haka Imam al-Bukhari ya ambata da wani shi. Kai ka hadisi ne wanda akwai magana akan shi, amma dai duk da haka ana al-istisna akan shi, ana iya samun lallagen hujja akan shi na hani akan mutum ya biya buƙatar shi ƙarƙashin bishiya ta abin da ƙarƙashin bishiya generally, ba ta dabino ba kawai, ko kuma gefen ƙorama inda ruwa, inda mutane duk inda mutane ke amfana da wannan ruwan, duk inda dai abinda mutane suke amfana, ƙarƙashin bishiya ne, wajen zaman mutane ne, wajen hanyar mutane ne, sai ga wani baya, babu ruwan shi, shi dai in ya biya buƙatar shi, duk wanda zai wahala ko kuma zai cutu ba ruwan shi. Wannan akwai son kai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Don haka duk abin da baka so ga wani, kai ma kada ka aikata shi. Allah ya samu dace. To sai hadisi na ƙarshe a wannan babi, hadisai uku ya kawo, mun karanta biyu, saura na uku ɗin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى الغائط فليستتر، فإن لم يجد إلا أن يجمع كثيبا من رمل فليستدبره، فإن الشيطان يلعب بمقاعد بني آدم. من فعل فقد أحسن، ومن لا فلا حرج. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه. Wannan hadisi na Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yarda, wanda malai ya kawo ƙarƙashin wannan babi. Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi a cikin Musnad nashi. Imam Abu Dawud shi ma ya kawo shi a cikin Sunan nashi. Imam Ibn Majah shi ma ya kawo shi a cikin Sunan nashi. Amma dai hadisi ne da'ifi. Hukunci wannan hadisi da'ifi ne. Kun gane ko jama'a ko? To amma alal aqall yana da ana iya istisna da shi akan al-istihbab, na cewa ko da ba wajibi ba ne, ina akwai lallagen hujja ya fi babu, to ana iya kawo hujja da shi, kuma ana iya cewa wannan mustahabbi ne, ba dole ba. Da ya inganta, hadisi ne sahih, to kai tsaye wannan abinda wannan hadisi ya kunsa shine wajibi. To daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara mashi yarda, kamar da suka ruwaito, yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo ma biyan buƙata to falyastatir, yayi sitira, ya samu kariya. Fa in lam yajid, in bai samu ba, illa an yajma'a kasiban min ramli, ko da ko ya tattara tuli na ƙasa na yashi, inda tunda kun ga an ce ga fili ne fallau, mutanen da suke can nesa ba su ganin ka, ka tattara ƙasa ka ɓoye bayanta. Kun gane ko? To ko da wannan mutum zai yi, da zai ce to ai yanzu wannan kila ma irin wanda suke zaune a sahara, kun ga sahara babu itace, balle ma mutum ya ɓoye bayan wani abin nan. To ko da yashi ne za ka tattara, ka tattara shi, ka sa sitira don mutane kar su ganka. Kun ga in yayi wannan ya tattara yashi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce based on wannan hadisi, in ya inganta, falyastadbirhu, sai ya ba wannan tulin ƙasa ɗin baya, kada ya kalle shi. Kun ga sitira ta mai sallah, ina mai sallah yake sa sitira? Gaba. Amma ta mai biyan buƙata baya za ka bata. Sai ka tara ta, sai ka ba ita wannan sitira, ba wai kana kallon ta ba, sai ka bata baya. Kun ga bambanci? Me illa wannan? Yace fa inna shaytana yal'abu bi maqa'idi bani adam, saboda shaytan yana wasa da mazaunayyan ɗan adam, ɗan adama. Me mazaunayyan? Shine wajen zaman ɗan adam.
Cikin wasa da mazaunin ɗan adam, aka ce in mutum bai yi haka ba, na farko cikin wasan da yake domin ya samu mutum tashwishi shine idan mutum ya yi kamar fitsari ko biyan buƙata wurin da yake fako. Kun ga an hana mutum ya yi biya buƙata wurin da yake fako, ko kamar irin da yake siminti, sai ya riya ma mutum ya samu mishi wasu wasi, ai ka biya buƙata wurin, yana yiwa najasa ta samu tufafinka. Daga nan to ai najasan nan da ta samu tufafi bai san inda ta abin nan, kuma yanzu zai tafiya ya sallah, sallan nan ta karɓu ko bata karɓu ba, sai ta tashwishi. Daga nan ya samu advantage a kanka. Dama shi shedan duk yadda zai yi ya kawo maka tashwishi ga ibadarka, ya hana maka kwanciyar hankali, yana cikin abubuwan da ɗan shedan yake ƙoƙarin ya da batin ɗan adam. Kun gane ko jama'a ko? Har wa yau na abin nan na wasa da maƙa'id da abin nan mazaunayin ɗan adam, irin yadda shedan yake riya wasu, sai mutum ka gani ya zauna a toilet, buƙatar da ya kamata ya biya buƙatar shi cikin minti 10, amma ya tafi ya biya buƙata ƙila minti 20 ko fiye da haka. Muna ji ko jama'a ko? Da wasu abubuwa inda za su wanda ba su dace ba da wanda yake zaune a yana biyan buƙata. A hadisi ya ce duk wanda ya yi haka, ya yi sitira daga mutane, mutane ba su ganin shi, faƙada a hasana, ya yi daidai, haka ake so. Wa malla, wanda bai yi ba, fala haraja, babu laifi. Ba abu ne wanda za a sa maka zunubi ba, amma ba haka aka so ba. Kaga ko shi kuma ɗan girma wanda ya zama yana kiyaye hukunce-hukunce, ya kamata kowane lokaci ya nemi meye best. Kada ka ce kai minimum, a'a, ga addini ana son ka nemi best ka aikata. Kada ko da yaushe kai minimum requirement kake nema. To in kana neman minimum requirement a ko da yaushe, kai kuma ko da yaushe kana baya baya, sai Allah ya baka nan baya baya. Amma in ko da yaushe gaba gaba kake so, sai ya zama kana gaba gaba din. Kun gani? Wal hadith rawahu aidan Ibn Hibban wal Hakim wal Baihaqi wa madaru ala Abi Sa'id al-Jabrani al-Hamsi, wa fihi ikhtilaf. وفيه وقيل إنه صحابي ولا يصح، والراوي عنه حسين الحبراني وهو مجهول. وقال أبو زرعة شيخ، وذكره ابن حبان في الثقات، وذكر الدار قطني الاختلاف فيه في العلل. Wannan dai hadisin ya ce har wa yau Ibn Hibban ya kawo shi a cikin sahihi nashi na Ibn Hibban. Kamar da kuka sani, Ibn Hibban yana da littafin shi sahih nashi, duk da cewa bai kai inganci na Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim ba, amma dai yana sahih. Shi ma Al-Hakim a littafin shi Al-Mustadrak ala Sahihaini, littafin da yayi wasu ya kawo wasu hadisai wanda ke ganin ya kamata su shiga cikin Sahihul Bukhari da Muslim, ko alal aqalla cikin Buhari ko cikin Muslim, amma ba su saka shi ba. To shi ma ya kawo wannan hadisi. Imam al-Baihaqi shi ma ya kawo wannan hadisi a cikin As-Sunan al-Kubra nashi. To dai dukkan waɗannan da waɗanda muka ambata ɗazu, su Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah da ƙari na su Ibn Hibban da Al-Hakim da Baihaqi, duka aje a dawo wannan hadisi dai aje a dawo ruwaya ce ta Sa'id ibn Hibrani. Akwai saɓani wajen magana akan shi wajen malaman hadisi. Wasu sun ce sahabi ne, wasu kuma sun ce a'a, bai cikin sahabbai. In kun ga in sahabi ne shikenan an ƙwarus kan su, magana ta ƙare. As-sahaba kulluhum udul, don haka babu magana. To inda magana take, shin sahabi ne ko ba sahabi ba? Wanda suka ce sahabi ne shikenan magana ta ƙare, a amintacce ne. Wanda suka ce a ba sahabi ba ne, sai an duba waye shi. Kun gane ko? Haka wanda ya ruwaito daga shi wannan Abu Sa'id al-Hubrani, ana ce mai shi ma Hussein al-Hubrani, to shi ba a kosan shi ba.
Abu Zar'a yake faɗa a cikin Aljarh wa Ta'dil nashi, yake cewa Zur'a shaykhun, Ibn Hibban shi gaba ɗaya ma kawo shi a cikin siqat nashi. To kai ka akwai magana, haka ma Imam Daraqutni ya ambaci saɓanin da malamai suka yi akan shi. Don haka mafi inganci shine wannan hadisi bai inganta ba, kamar da muka ambata cewa alal aqalla lil istisna na ana iya kawo hujja da shi lokacin da babu wani hadisi wanda ya ci karo gare shi. Alal aqalla mun ji cewa ba wajibi ba ne, amma dai mustahabbi ne. Duk wanda ya haka ya kyautata. Kai ma ɗabi'atan a rayuwa ta ɗan adam, a nature ta ɗan adam, mutum a ce idan zai biya buƙata, ko babu komai jama'a, ko ka tabbata wannan sahara ce, ka yi kilomita 100 ba wanda ke ganin ka, kai ma Allah aƙalla a ce ka samu kariya da wani abu, ya fi natsuwa gare ka bisa a ce mutum yana fallau gashi yana biyan buƙatar shi. Kun gani? Kai ba biyan buƙata ba wanda mutum zai buɗe al'aurar shi ko abinci, dan shi ne ƴan uwanmu Fulani, musamman na karkara, ko da ke su Fulani ana cewa karkara na me ake cewa na ruga. Wani tuya da kai bai ci abinci gaban mutane suna gani, Allah sai ya tafi ya samu bayan wani bishiya ko mi ya koma ya sa kan shi yana cin abinci. Abinci ba. To ina ga biyan buƙata wanda mutum zai ce tsiraicin shi, najasa tana fita a karamukum Allah daga jikin shi. Kun ga ai ya kamata mutum ya sitirce abin nan. Kai ma kada ka ci yadda mutane wani ɗoyi wanda bai dace ba a karamukum Allah, da kuma yadda shi a cikin wannan halin da mutum yake bai kamata ba. Haka ne? Ta. Wal hadithu fihi al-amru bit-tasattur mu'allalan bi anna ash-shaytana yal'abu bi maqa'id bani adam, wa dhalika anna ash-shaytana yahduru waqta qada'i al-hajati li khuluwihi an dhikrillah, an adh-dhikri alladhi yutradu bihi. Fa idha hadara fi dhalika al-waqt amara al-insana bi kashfi al-awrati wa hassana lahu al-bawla fi al-mawadi'a as-salbah التي هي مظنة رشاش البول، وذلك معنى قوله يلعب مقائد بني آدم. Yace wannan hadisi yana umarni da mutum ya yi sitira, ya kawo illa dalili na haka, ya ce saboda shaiɗan yana wasa da mazaunan ɗan adam. Saboda shaiɗan lokacin da mutum yake biyan buƙata, kun ga lokacin ya faku daga ambaton Allah, saboda lokacin da mutum yake biyan buƙata, kamar da muka karanta can baya, an hana mutum ya ambaci sunan Allah a lokacin biyan buƙata. Dan shi ne ma malamai suka ce dan shi ne idan mutum ya hito ya ce gufranaka, lokacin da mutum ya ɗauke tsawo bai ambaci Allah ba, gafara ka nake nema ya Allah. Cikin dalilan da malamai suka kawo na cewa gufranaka din. Wasu kuma sun ce gufranaka, a'a ya Allah, ina neman gafararka, ni'imomi daban-daban ka yi min su, ka fitar bani ikon fitar da wannan najasa ga jiki na, amma ban gano wannan ni'ima ba ya Allah, ina neman gafararka ya Ubangiji. To alal aƙalla lokacin da mutum yake biyan buƙata ya faku bai ambaton Allah, don haka a nan sai shedan yayi kusa gare shi. Dama duk lokacin da kake karanta kake ambaton Allah, shedan yana jin tsoron yayi kusa gare ka. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Ko da yaushe kai ƙoƙari a bakinka kada ka mance sunan Allah, kada ka mance zikirin Allah. In baka subhanallah kana walhamdulillah, in baka la ilaha illallah kana la haula wala quwwata illa billah, ko kana istighfari, ko kana salatin annabi. Ko da yaushe akwai wani zikiri ga bakinka da kake ambata. Ba haka mutum ya nisanta da ambaton Allah wanda da shi ne ake kore shedan. Don haka a wannan lokaci, lokacin da suke kusa da ɗan adam ne. Ko a nan ya kamata ɗan adam ya gane cewa bayi ba wajen zama ba ne. To lokacin kana tare da shedannu fa, sai gyaran Allah, saboda ba ka ambaton Allah, amma lokacin da kake ambaton Allah ba su ko kusa da kai. To a nan shedan ya samu dama, ya samu access ta shi mai biyan buƙata.
Ya kawo mai sha'awar mutum ya buɗe al'aurar shi gaba ɗaya, ya yi bauli wurin da yake da santsi, kamar abin nan fako haka, ya gani fitsari na fita, yana bugun fako, yana jin daɗi da irin waɗannan abubuwa, wanda wuri ne wanda ana iya samun wa baltsi na fitsari. Kun gane ko? Shine to ma'anar da ya ce yal'abu bi maqa'idi a bani adam. To dan haka fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qadil hajati bit tasattur hala qada'iha mukhalafatan lish-shaytani wa daf'an liwaswasatihi allati yatasabbabu anha an-nazaru ila sawati qadil hajati al-mufdi ila ithmi. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mai biyan buƙata lokacin da ke biyan buƙatar shi ya saba mashi dan don ya tunkuɗe wannan waswasin da zai iya kawo mashi. Wani waswasi na sanya mashi cewa kai kila fa fitsarin nan baltsin shi ya zuba mashi, don haka sallan ma da ya ɗazu baya da tufafin shi bai da tsarki. Daga nan kaga sai waswasi, ya yi sallar azhar, to yanzu ta la'asar ta zo, babu sallah, kila sallar azhar bata karɓo ba, ga la'asar, kai kan kawo mashi shakku a cikin ibadar shi, wanda a ƙarshe dai zai tura shi har ya aikata wani abu na zunubi. To can ƙaulu illa an yajma'a kasiban min ramlin, can da ya ambata cewa mutum in bai samu abin da yake sitircewa ba, ko da ya shi ne zai tattara ya yi tsulu haka ya yi sitira bayan shi ya yi, ya ce to bisa'il musallasa kasib, kaka ce kashib, qita'atun mustaqilatin tushbihu rabwa. Kun gane ko? Aha, shine dan tuli da mutum zai yi mai tsawo haka, yayi kama da curi na ƙasa ko tuli ko tudu. Ai fa in lam yajid sitratan falyajma'a min at-turabi war-ramli qadaran yakunu irtifa'uhu bihaythu yasturu. Ma'ana in bai samu sitirar da zai rufe kanshi da ita ba, ya tara yashi ko ƙasa wanda daidai zai rufe shi daga ganin mutane. Qawluhu falyastadbirhu ay yaj'alhu dubara zahari, can da anka ce ya bashi baya, ya sanya sitira bayan banshi, kamar da muka ce sitira ana ta sallah gaban ka zaka saka, amma ta wanda ke biyan buƙata baya zai saka. Kun gane ko jama'a? Allahu akbar. Ku duba jama'a, biyan buƙata fa addinin musulunci sai da ya koya maka. Wallahi addini ne unique min indillah. Ma farratna fil kitabi min shay. Ba abin da aka bari a cikin littafi da aka ambata na Alqur'ani da sunna da take tare da shi min shay'in, wani abu sai an bayyana maka shi. Allahu akbar. Wa fihi, har wayo a cikin wannan hadisi za mu iya fahimta anna satira hala qada'il haja yakunu khalfa adh-dhahri, cewa lokacin da yake biyan buƙata, mun gane, zai kasance bayan sitira ba gaban sitira ba. Shine muka yi magana cewa bambancin sitiran mai sallah da sitiran mai biyan buƙata. Addini yana da kyau, saɓanin wasu da suke cewa sokol addinin su ba komai, fanko ne. Duk wani abubuwa yanzu ne suke ƙoƙarin kwa kamo can kama can haɗa nan da abin nan, amma ba su da komai a cikin addinin su. Wannan shine dai ƙarshen wannan babi na yin sitira ga mai sallah lokacin biyan buƙata. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukatanmu, ka gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.